Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Alhamdulillah, gaskiya ɗaya ce kuma bayan ita sai ɓata. Gaskiya tana ta bayyana. Gaskiya tana ta bayyana. Babban malamin addinin Musulunci na kuma babban malamin Izala, wato Sheikh Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami, ya ƙara fitowa karo na biyu inda ya ƙara jaddadawa duniya cewa shi fa ya sauka daga wannan fahimtar da ya yi a baya, inda ya ɗau zafi ya yake magana, ya ɗau zafi, yana daga cikin waɗanda suka tsaurara cewa yin amfani da carbi wajen yin lazimi bid'a ne, inda ya tabbatar da cewa shi yana ɗaya daga cikin wa'anda idan suka ga mutum yana jan carbi da sunan yana zikiri, yana ƙwace carbin nan ya tsinka saboda bai ga amfaninsa ba, bid'a ne. Shehin malamin yanzu ya fito ya ƙara nanata cewa lallai ya sauka daga wannan fahimta, yanzu ya gano yin amfani da carbi wajen yin lazimi ya halatta, ba bid'a ba ne ba, inda malamin ya tabbatar da cewa duk wanda zai yi amfani da carbi ya yi aikata halal, ba bid'a ba ne. Sai dai ya ƙara da cewa yin amfani da hannu shi yana kan fahimtar cewa ya fi falala, amma duk wanda zai yi amfani da carbi ya yi daidai, ba za a yi inkarinsa ba. Ku kasance tare da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don jin cikakken bayanin da Pantami ya yi, sannan mu biyo da tahaliki, saboda za a na san akwai tsagerin da za su fito, duk da cewa malamin Wahabiya Salafiya Izala ne, saboda ya faɗi wannan za su fito su ce za su yi masa raddi, amma dai a yi sauraro lafiya.
Da ina da fahimtar riƙe carbi bid'a ne, amma yanzu ba ni da fahimtar haka. Eh, zan yi wa kaina tufka da warwara ko? Eh, a addini ba mu da fargaba, duk abin da muka ga hujja sai mu watsar da wancan. Da mun yi zafi akan riƙe carbi bid'a ne, amma gaskiya yanzu ba na yi, saboda na ga hujjojin da ke nuna cewa kai tsaye ba bid'a ba ne, amma kuma ina tsaye akan cewa yi da yatsa ya fi falala. Wannan ko ba da kokonto, wanda ya koyi da yatsa ya fi falala. Wani zai ce maka to ai zai bata, ka bashi ₦100,000 take zai irga bai bata ba. Ai ba mu yi kanmu adalci, a irga kuɗi baya bata, amma daga ka ce an kira Allah sai ce wai a nan zai bata. Duk masu cewa wai in an yi da yatsa bata, nan ka bashi kuɗi baya bata. Ɗauki kuɗi tsofi yan 50 50 da yan 100 100 da yan 500 500 da yan 1,000, wallahi zai irge maka su, ka ce in ya irga daidai nasa ne, ba kaga iya buga lissafi. Sai kaga ya tsaya shi kada ya ce maka yan 50 50 50 ɗin nan fa guda ɗaya ɗaya na irga an samu guda 15, kaga ya zama kenan ɗari nawa, 700 da nawa da 50, shi kadai zai baka wannan. Yan ɗari ɗari na samu guda 21, ya zama nawa? 2,100. In ka tara da wancan ya zama 3,100. Haka zai maka. Amma in ka ce wai ambaci Allah, wai a nan ba za a irga ba. Eh, da yatsa nake yi saboda ina ga yafi falala, kuma ya dace ne abin da yafi falala. Amma da da muke zafi mun ga carbi ma kwaciya muke mu tsinka shi. Gaskiyar magana, na taba zuwa Saudi Arabia, wanda suke tare da ni sani, shekara ta 2000 da ko biyar ne haka ne ta zaga, duk wanda na gani da taba zan kama in ƙwace in karya. Haka nake ka, saboda ka zo gindin harami kana shan taba, Laraba nan su sani, sai zo in karɓi taba sai in karya in ce ittaqillah. So daga na fito da yamma lokacin inda na saba zama, to za ka ga ana guduwa da taba. In na ga carbinka in maka nasiha. Amma ala ayi halin ba lokaci mai magana mai tsawo, sai dai in akwai buƙata gaba zan yi. Akwai maganganu na malamai irin su Sheikh Salih Fauzan al-Fauzan da makamantansu da ke bayyana cewa in akwai bukatan darura riƙewan ba bid'a ba ne ala ayi halin, amma yi da yatsa yafi me, yafi lada kuma yafi falala. So ya dace mu karkata ga abin da yafi lada kuma yafi me, yafi falala din. Ala ayi halin an zo irgawa, mu yadda muke haka muke yi, subhanallah alhamdulillah kuma haka ake. Amma ka'ida ya ake yi, haka aka fi so ka yi, subhanallah alhamdulillah akbar, subhanallah alhamdulillah akbar, lankwasa yatsar ake ciki, haka ake, ba haka tabawa ba, haka ne. In zan yi nan ce maka subhanallah alhamdulillah akbar, subhanallah alhamdulillah akbar, subhanallah walhamdulillah akbar, subhanallah walhamdulillah Allahu akbar, subhanallah walhamdulillah Allahu akbar, subhanallah alhamdulillah Allahu akbar, subhanallah walhamdulillah Allahu akbar, subhanallah walhamdulillah Allahu.
To alhamdulillah, bayanin Sheikh Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami kenan aka saurara, inda ya ƙara fitowa karo na biyu ya jaddada cewa yanzu ya fahimci cewa yin amfani da carbi ya halatta a musulunci, ba biɗa ba ne ba, inda yanzu ya sauka daga fahimtarsa a baya da yake ganin yana ɗaya daga cikin waɗanda suka tsaurara da cewa yin amfani da biɗa da carbi biɗa ne. Hasali ma idan ya ga wani yana amfani da carbi yana kwacewa ne ya tsinka, amma yanzu ya gano cewa amfani da carbi ba biɗa ba ne, sai dai a yanzu yana kan fahimtar cewa yin amfani da hannu ya fi falala. To alhamdulillahi, Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya a hankali a hankali, in Allah ya yarda gaskiya za ta ci gaba da bayyana insha Allahu, da sannu a hankali za ta ci gaba da bayyana. A baya Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa shi ma ya zo ya yi kwatankwacin irin wa'annan bayanan, kuma mun kawo kamar amfani da laya da carbi, wanda shi ma ya tabbatar da cewa ba biɗa ba ne, abu ne mai kyau. A baya ne farkon zuwan Izala suka tsaurara akan haka, amma yanzu an gano cewa duk abu ne mai kyau, yana da asali a cikin addinin musulunci. An samu waɗanda suka yi amfani da su, wanda shi ma Sheikh Dr. Ali Ibrahim Pantami a baya ya fito karo na biyu ya yi maganan nan, yanzu ya zo ya ƙara kaurarawa ya jaddada cewa lallai lallai yin amfani da carbin nan fa abu ne mai kyau, ba yana da asali, ba biɗa ba ne ba. Sai dai kamar yacce muka ji dai ya faɗa, ya ce har yanzu yana kan fahimtar yin amfani da hannu dai ya fi falala. To yanzu taliƙin ma'anan, yanzu maganar nan da shi Sheikh Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami ya faɗa ɗin nan, wallahi muna nan da ku ƴan uwa, yana da wahala a cikin tsagerin waɗanda suke kirarin su ne ahli sunna ɗin nan ba su fito sun mai raddi ba. Gashi magana ce yayi ta ilimi, amma akan maganar nan da ya faɗa na cewa ya gano yin amfani da carbi ɗin nan halak ne, ya halatta, za a samu wasu daga ciki wa'anda in ba ikon Allah ba, in ba a kafirta shi ba, sai an kusa kafirta shi. Kuma gashi fa ba ɗan ɗariƙa ba ne ba, ɗan izala ne, amma saboda shi ya gano gaskiyar lamari, wallahi a ciki za a iya samu, za yana da wahala in ba a samu wa'ansu daga cikinsu sun fito sun tsitsine mai ba. Wani ma sai ya ce masa jahili ne, bai san komai ba, kamar yacce muka kawo muku jiya akan shi wannan Asadul Islam ɗin, ya fito ya ce abu ɗan ɗariƙa sallah ya halatta. Aka samu wani tsageren yaro ya fito ya dinga cewa jahili ne. Tun a baya duk abubuwan da ya dinga shi Asadul Islam ɗin ya dinga yi wanda yake dangantaka da kusan rashin sanin, bai fito ya ce masa jahili ba, sai yanzu da ya ga an ce abu ɗan ɗariƙa sallah halak ne tukun zai fito ya ce zai mai raddi. To yanzu duk irin yacce suke ganin ƙimar Isa Ali Ibrahim Pantami nan, saboda san zuciya irin nasu, wasu daga cikin su sai sun fito sun mai raddi. In wani ma aka yi sa'a zai iya fitar da shi daga musulunci. Wannan shine abin da yake faruwa. Shi sa ni na yanzu ni kaina na gano cewa a tsaya wallahi a dinga mai da raddin nan da ake yi yana da amfani. In ba haka ba, wasu wa'anda ba su san ma addinin ma, karatun bai gama ratsa su ba, ba su san ya ina aka dosa addinin musulunci ba. Kawai mutum sai ya fito ya hau social media, bai san komai ba, kawai ya dinga kafirta mutane akan abin da ma bai ma kai ma a kai mutum wuta ba, a kafirta mutum ba, sai ya fito ya dinga nuna cewa ma akan wannan ma mutum ya zama kafiri ƙiri-ƙiri, kuma shi ne bai sani ba, kuma bai je ya zauna wajen wa'anda suke da ilimin sun koya masa ba. Kawai fahimtarsa shi kawai a fahimtarsa ya yi folin fahimtarsa da molanka, sai ya zo yana kafirta mutane. Shi yasa nake ganin lalle ya kamata duk wanda ya yi abu irin wannan wanda ya sauka daga layi ya zagi mutane, a fito a yi raddi, a nuna mutane cewa abin da ya faɗa ɗin nan ba daidai ba ne. In ba a mayar da raddin magana ta gaskiya kamar yacce na faɗa, in ba a ajiya, in ba a mayar da raddin, wallahi za a iya samun wa'anda ba ilimi ne da su ba, za su tafi akan fahimtar wa'anda suke fitowa suna irin wannan ɗin, kuma a zo su ma su faɗa cikin halin da suka faɗa na kafarta mutane. Me yasa aka samu 'yan Boko Haram? A haka suka taso, kawai duk wanda baya kan fahimtar su to kawai ɗagutu ne.
Ɗagutu ne. Za ka ga ana kashe ɗan uwanka musulmi, ka zo kana kashe shi, kana dasa masa ban saboda baya fahimtar ka, kawai kana ɗaukar sa a matsayin kafiri. To duk irin wannan abin da haka ta samu asali. Za ku ce na gaya muku, za Allah ya ba mu rai da lafiya. Zai na zo na yana da wahala idan ba a samu wani wanda ya maiwa da Pantami raddi ba, kuma da amarin Allah da za mu zo mu kawo muku, za ku ji. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai don waro da al'umma kai akan addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.